Danna.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina yi muku kowa gaisuwa da fatan alkhairi. Al'ummar duniya gabaki ɗaya. Sannan ina mai ƙara mika ta'aziyya ga wannan mata da ɗanta ya kashe ta. Ina kuma mai ƙara jawo hankali akan matasa a 'yan shaye-shaye, masu shaye-shayen ƙwaya ko kuma abin da zai kawar da hankalinsu. A hakikanin gaskiya, babu abin da za mu ce ma Allah sai dai godiya a yanayin rayuwa ko turba da muke kai na samun shiriya. Duk saurayi ko matashi da ya tsinci kanshi a yanayi na baya shan komai, baya kuma abubuwa wanda suka saba ma addininsa, kuma yana ƙoƙarin kiyaye sallah da dukkanin sauran abubuwa da suka wajaba a gare shi. Abin akwai matuƙar mamaki kuma abin akwai matuƙar rikitarwa. Mutane za su yi mamaki da yawa su ce ta ya za a yi ɗa ya kashe uwarsa? To ga shi dai ta faru. Kuma an yi fira da shi matashin akan yaya aka yi haka ta faru. Ya ce shi dalilin da ya sa ya yi haka ba komai ba ne, akwai abubuwan da ake matsa masa a gida na wasu abubuwa da yake da burin shi zai yi, to amma kuma ana takura masa, ana hana sai ya ga cewa babu amfanin rayuwarsa ma in dai har ba za a bar shi abin da yake so ba, yana matsayin shi na matashi, wanda shi a lokacin shaye-shaye ya riga ya gusar mai da hankalinsa akan ɗaukar shawara a dukkanin wanda ya basa. Wannan shine ɗaya daga cikin illar shaye-shaye: ka sha abin da zai gusar ma da hankali, ka aikata abin da bai dace ba, sai bayan hankalinka ya dawo kai ta da ka sani. An yi fira da shi, ya ce shi bai san lokacin da ya kashe ta ba, ko kuma ya san lokacin amma kuma bai san cewa mahaifiyarsa ya kashe ba. Sannan aka tambaye shi ya yi nadama akan hakan, ya yi shiru. Aka ƙara tambayarsa ya san hukuncin dukkanin wanda ya kashe mutum, ya ce ya sani. Menene? Ya ce hukuncinsa kisa ne. Ya ce aka ce kai yanzu ka shirya a kashe ka? Ya yi shiru. Aka ƙara tambayarsa ka shirya a kashe ka? Ya yi shiru. Ya ce ai ita mutuwa lokaci ce, idan ta zo babu yadda za ka yi. Alamun babu nadama a tare da shi. Kuma matashin ya kashe mahaifiyarsa ce da wukar da ke hannunsa nan, wato wuƙa ta yankan irin kayan miya a gida. Allah Ubangiji ya shirya mu. Allah Ubangiji kuma ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya gafarta mu wannan mata da ta mutu. Allah ya sa ta huta, Allah ya sa aljanna makoma. Shi kuma hukuma su gaggawa yanke masa hukuncin da ya dace na abin da ya zo daga Alkur'ani mai girma, ba a jinkirtawa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ubangiji Allah ya shirya mu, Allah ya ba mu ikon cin dukkanin jarabawa da muke a cikin wannan gida na duniya. Allah ya sa mu dace. Ƙarin jawo hankali ga matasa, don Allah, don son Annabi, mu kiyaye daga shan dukkanin abin da zai gusar mana da hankali da dukkanin abin da zai kawo mana a aiwatar da abin da zuciyarmu take so. Sannan ina ƙara jawo hankali akan matasa na yanzu na wannan lokaci da suke ƙwacen waya ga al'umma. Ina ba ku shawara da ku kiyaye, ku ji tsoron Allah, ku kuma daina kashe mutane akan abin da za ku ansa a gurinsu. Idan har waya ce za ku ansa, ku ansa salin alin ba tare da kun taɓa mutum ba, amma sai kun kashe mutum sannan kuke ɗaukan abin da kuke so ka ɗauka. Wannan ba tsari ba ne. Kuma muna fatan kamar yadda hukuma ke kama ku yanzu, Allah Ubangiji sa su yi hukunci yanda ya dace, su yi hukunci tsakani da Allah, babu son rai, babu son zuciya, babu cin hanci da rashawa. Allah ya sa mu dace.